A gaya wa sarkin 'yan amshi, ba kamanceceniya da Dauda Adamu Kahutu Rarara iya wajen sayan mota bane ba. Ya kamata ka yi kamanceceniya da shi kamar yadda a baya a 'yan kwanakin nan ya ɗauko yaransa kusan mutum 800 da wani abu zuwa 1000, aka ba su ragon sallah, aka ba su kuɗin cefane na sallah, kowanne ya je ya sallah cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. A gaya sarkin 'yan amshi cewa wai shi baya da yara ne, ko kuma yaransa ba sa buƙatar ragon sallah ne? Ba mu ga ya ɗauki ragon sallah ya ba su ba, kamar yadda yake gasa da Dauda Adamu Kahutu Rarara. A gaya sarki 'yan amshi, Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya je ƙauyensu ya raba shinkafa kusan tirela 8 zuwa 10. Wai sarkin 'yan amshi, ba ku da ƙauye ne, ko kuma mutanen ƙauyenku ba sa buƙatar tallafi daga wajen sarkin 'yan amshi? To muna so mu ga kana kamanceceniya da Alhaji Dauda Adamu Kahutu Rarara wajen wannan. Kwanan nan again Alhaji Dauda Adamu Kahutu Rarara ya je ƙauyensu ya raba taki kusan tirela 5 zuwa 5 da wani abu. Wai sarki 'yan amshi, ba ku da ƙauye ne, ko kuma mutanen ƙauyenku ba sa buƙatar taki saboda ba sa noma? Mu dawo kwanan nan, daga jiya zuwa yau, Alhaji Dauda Adamu Kahutu Rarara yi zai aurar da yaransa mata da maza kusan mutum 10 wani abu. Wai sarki 'yan amshi ne baka da yara ne mata da mazan, ko kuma ba sa buƙatar aure? Don haka muna so mu ga kana kamanceceniya da Alhaji Dauda Adamu Kahutu Rarara. Sai mu koma, mun ga wani yaro ɗan bin location a ci abinci, wanda babu kullun yana hayaniya, yana rigima akan abinci, zai iya ɓatawa da kowa da kowa akan abinci. Wannan yaron kenan mai riga guda ɗaya, kullun kana fama da wani shegen ƙyaure a ɗakinka, to ka fara nema kanka mutunci. Sannan baka cikin wanda ita uwar taka da kake magana Kannywood ta maka riga ta maka wando, domin har yanzu Sambo baka fi ƙarfin abincin da zaka ci ba da suturar da zaka sa, kuma kana haɗa kan kawai da mu ƴan midiyan gidan Dauda Adamu Kahutu Rarara. Ƙarya kake wallahi, domin mu cikin mu babu matsiyata irin ka wallahi. Kuma bari in gaya maka, da kake magana Kannywood uwa ce uwa ce, to ai uwar banza ce, saboda me ɗiyan nata guda 100 da wani abu, wallahi da ƙyar ka hudda guda 15 ko guda 13 da girki, duk sauran yawanci na banza ne. Kuma ina amfanin uwar da za ta haifi ɗiya a gabanku, ɗan uwanku ya shiga cikin tashi hankali da bala'i da masifa, amma kun kasa taimaka masa? Allah tsine wa uwa irin ta Kannywood, wanda Ashiru na Goma yana cikin daraktocin Kannywood, wanda uwar taku tana kallo a gabanku Ashiru na Goma ya haukace, da ire-iren waɗansu wanda rashin lafiya ta kama. Wannan bawan Allah na Jos, wannan tsohon har ya mutu a Kannywood baya da gidan da zai shiga nashi da kansa. Ina uwar taku take? Dan ubanta bai hana ta hada ta taimaki ɗanta? Sai mu za ka zo ka kalla wai dan uwarka ka ce mana wai Kannywood uwa ce. Ina amfanin uwar da tana kallo ɗiyanta ƙwara 100 da wani abu, amma ɗaya ya shiga tagayyara, ya shiga bala'i da masifa, ba a taimaka masa ba? Wai kuma haka za ka fito ka gaya idan duniya wai Kannywood uwa ce?